Buƙatar gurin Allah, to inna anzalnahu za ka yi 100 daidai. In kai 100 ka roƙi Allah duk abin da kake buƙata, Allah zai biya ma. Wa man qara'a yawmal juma'ati alfu marratin, ranar juma'a duk wanda ya karanci inna anzalnahu ƙafa 1000, lam yamut, ba zai mutu ba ta yara Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi manamihi. To in Allah da kafin ka bar duniya mafarki za a ga annabi. Duk wanda yake zai ga annabi a mafarki kafin ya bar duniya, to ya karanci inna anzalnahu ƙafa 1000 ranar juma'a. Warwai an samu ruwaya ana nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li ashabi, annabi yana ga sahabbansa ya ce: a turiduna an taj'ala Allahu bainakum wa baina iblis darman? Kuna so Allah ya sanya ganuwa tsakaninku da iblisu ka darma ya juju wa majuju, kamar yadda aka sa ganuwa tsakaninku da ya juju da majuju? Qalu, suka ce: na'am ya rasulullahi, manzon Allah, haka muke so. Kala, annabi ya ce: iqra'u inna anzalnahu fi lailatul qadri ba da magariba. Bayan magariba annabi ya ce duk wanda yake so Allah ya sa ganuwa tsakaninsa da iblisu kamar yadda Allah ya sa ganuwa tsakaninmu da Yajuju da Majuju, to bayan magariba annabi ya ce mutum ya karanci na anzalnahu ƙafa ɗaya, wa ba da subi, da bayan asuba salasa. Bayan magariba inna anzalnahu ƙafa uku, bayan asuba inna anzalnahu ƙafa uku, qabla an yana harumin salatin, kafin mutum ya yankuri ya bar gun da ya sallah. Sun waƙulu, bayan kun yi wannan ƙafa uku sai ka ce: ya Allahu ya sahibul qudrati farij anni hammi wa karɓi. Sai ka faɗa ka: ya Allahu ya sahibul qudrati, ya Allahu ya ma abocin iko, farij anni hammi, Allah ka yaye mun bakin ciki na, wa karɓi, da babban bakin ciki na. Kaza wannan ya zo a littafin da ake kiransa da Durrul Lazim. Warwaya an samu ruwaya an Ali radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi yana cewa: man qara inna anzalna fi lailatul qadri, duk wanda ya karanci inna anzalna fi lailatul qadri, fata Allahu lahu, Allah zai masa budi, bi kulli ayatin, ga kowace aya qara'a wanda ka karanta, sawaba man qara linjila, kamar wanda ya karanci linjila. Warwaya an samu ruwaya anna Husayn, ga sayyidina Husayn bin Ali radiyallahu anhuma, annahu qala, yana cewa qala alaihi salatu wassalam, annabi yana cewa: man qara inna anzalnahu fi lailatul qadri fi farirati, duk wanda ya karanci inna anzalnahu fi lailatul qadri a sallan farilla min al fara'il, daga farillai, ko azhar ko la'asar ko magriba ko isha ko asuba, in dai ka sa inna anzalnahu, na dai munadi mai yela zai yi ce: ya Abdullah, ya bawan Allah, qad gabara Allahu laka ma maramin zunubika fasali bal amalu. Sai in dai ka sa inna anzalnahu farilla, sai malaika ya kira ka ya ce: bawa, duk abin da kai a baya na zunubin ka Allah ya gafarta ma, sai dai ka faru wani aikin. Warwaya an samu ruwaya daga Muhammad bin Husayn bin Ali radiyallahu anhu ma anhu annahu qala, ya ce: man qara'a inna anzalnahu fi lailatul qadri, duk mutumin da ya karanci inna anzalnahu fi lailatul qadri, ya jari biya sautuhu, mutum yana gudanar da muryarsa, kana kan shayir bi saibihi, kamar wanda ya zare takobinsa ne, fi sabilillahi, cikin taimakon addinin Allah. Wa man qara'a sirran, wanda kuma ya karanci inna anzalnahu a ɓoye ba a bayyana ba, kana kalmuta shahadu bidan me, kamar wanda ya malamala ne da jinin sa, fi sabilillah, cikin taimakon addinin Allah, za a dai baka ladan shahidi. Wa man qara'a ayara marratin, jama'a, duk wanda ya karanci inna anzalnahu ƙafa 10 daidai, ma Allahu anhu alwan zambin, Allah zai gafarta ma zunubi 1000 min zunubihi, daga zunubanka. In dai zunubi ya ma yawa, karance na anzalnahu. In dai ga na anzalnahu 1000, duk wanda ya karanci na anzalnahu ƙafa 10, Allah zai kankare masa zunubi 1000. Wa man qara'a yana yusafiru, duk mutumin da ya karanci inna anzalnahu yayin da ya fita bulaguro, wa yina ya karju min baitihi, da lokacin da ya fita a gidansa, fa innahu sayarju, da sannu zai dawo. Saboda duk lokacin da za ka yi bulaguron ka fita ƙofar gida, to sai ka ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzalu malaikatu ruhu fiha Bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla al-fajr. Ka faɗi wannan, kar ka biya irin magana masu magana, sai ka fita sai a ce to wane inna anzalnahu, ba haka ake ba, karanta ta ake. Eh, wane to yake da ni da kai inna anzalnahu, a ba haka bane. A to inna anzalnahu ka karanta ne, sai ka ji mutum ya ce to yake na wane sai mun gama inna anzalnahu, inna anzalnahu, inna anzalnahu, karanta ta za ka yi. In ka fita a ƙofar gida za ku yi ban kwana da mutum ya karanta inna anzalnahu, in ba zai karanta ba karanta masa yadda ka fita sai Allah ya dawo da kai gidanka lafiya. Duk rantsi ko duniya zai tashi sai dai ka zo gidanka ya tashi. In kai bulaguro kana so ka dawo gidanka lafiya, to karanci inna anzalnahu, ba cewa za ka yi wani inna anzalnahu ba. In ka tsaya ka karanta har su ƙarshe. Ja mana inna anzalnahu majina.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Haka za ka yi in gaba da ƙofar gida kana niyan bulaguro ka karanci inna anzalnahu din, sannan ka kama hanya. In Allah ya yarda kana tsoron ka je gurin ba za ka dawo to za ka dawo gida lafiya. Wa man qara'a fi su'udil jabali, duk lokacin da za ka hau dutse, ka san dutse abu ne mai santsi, a nan ne ba ku hawa. Can ƙasar Laraba wani gidan zama kan dutsen ne. To in dai za ka hau kan dutse ka karanci inna anzalnahu ka hau kan dutsen, to in Allah ya yarda in gidanka ne da dutse a'a ko kuma wani hanya za ka je ya zamanto da dutse dole sai ka bi ta kan dutsen ya zama haka, to ka karanci inna anzalnahu. To yi da baina huwa baina yadan, Allah zai tsare tsakaninka da yadan, kawo dutsen lafiya ka sauka lafiya, ko da wani aljani a dutsen ba wani abu. To mu kuma nan da ba dutsen bane da mu, irin su kuka, irin su itace wanda kana tsammanin akwai aljani, ka karanci na anzalnahu. In ka karanci na anzalnahu kawo yadda kawo za ka sauka lafiya cikin ikon Allah. Wa man qara'a hina yarkabu, lokacin da zaka hawa dabbanka ko mota, yanzu tunda mu su ne abin hawan, amma cewa aka yarkabu dabatahu, in dai mutum zai hau dabba ya karanci inna anzalnahu nazala salim, zai sauka lafiya magahuran lahu, kuma ka sauka sai ma gafara. Yana duk lokacin da ka riƙe kabar mota ko kafan babur ko keke, in kana so ka hau lafiya ka sauka lafiya kuma ba zunubi, to in ka riƙe dan kai bismillahir rahmanir rahim ka karanci inna anzalnahu mujina.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Duk lokacin da zaka ba abin hawa, in kai zaka hau lafiya, bayan ka sauka kuma Allah zai ma gudunmuwan gafarar zunubinka. Wa man kataba, duk mutumin da ya rubuta inna anzalnahu a allo, wa sharaba ya sha, fa ka anna ma sharaba ma'ul hayati, kaman kayan ma'ul haya ne, ruwan dan ai ya ba mutu. Eh, in dai an rubuta ma inna anzalnahu a allo kafa ɗaya ka wanke ka ya, to kaman kayan ma'ul haya ne. Wa man katamaha summa gammaza ziyabahu biha, idan ka rubuta inna anzalnahu ka wanke, to ka sa riganka ka damalmala a ciki, riganka ya damalmalu ya damalmalu a ruwan rubutu, lam yazal abada, in dai kai wannan ka damalmala shi, lam ya nan ne ko lam yazal fiya abadan, to in Allah ya da rigan yana jikinka ba za ka yi zina ba. Eh, ba za ka yi zina ba, Allah zai kare ka. In dai wannan rigan yana jikinka, to Allah zai hana ka sharran zina. Wa man kataba summa rasha bi masallahu, idan kana da sallahi irin wannan, ka rubuta illa anzalallahu ka wanke, sai yab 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 ka yayyaba wa sallayanka da kake sallah, ka yayyaba wa sallayanka. Eh, summa sallahu qubilan salatu, kan shimfida sallayan a inda kake sallah, to qubilan salatu allati salla fiha abadan, in dai kai sallah da wannan sallayan Allah sai ya karɓi sallanka. Eh, ja mu ji inna anzalallahu.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Yadda za a yi tunda mu a masallaci ne, wani ya rubuta ya yayyafa mana. Eh, a masallacin mu aka rubuta aka yayyafa aka yayyafa kamar turare, ba sai kun kawo sallayar ba. Yawwa, wanda kuma yana da mihrabinsa zai yi sallayansa a mihrabi na nafila, To ya rubuta inna anzalnahu ya yayyafa saboda darajar aya. In dai kai wannan, Allah zai karɓi sallanka. Ina fata kun fahimta. Wa man katabaha, duk wanda ya rubuta inna anzalnahu kafa ɗaya, wa nara ma'aha alal marid, idan mutum bai da lafiya ka yayyafa masa ruwan, aw ala majnunin, ko mai taban aljani, buriya, in Allah ya da zai kuɓuta. Eh, wannan jinyan na hauka Allah zai raba shi da shi. Wa man akala bi nasiyati waladi, duk wanda ya riƙe kan ɗansa haka, amma sai ɗan da kaya ba ka riƙe kan ɗan nan shine nasiya, ka riƙe kan ɗanka da hannun dama, in ka riƙe kar ka saki. Sun makara alaihi suratu, sai ka karanta masa inna anzalnahu, to arahu Allahu bihi ma yuhibbu, yaron duk yadda kake so zai ma biyayya, kuma yadda kake so haka yaron zai bi ka. Eh, yaron zai zama mai biyayya ga iyaye, kuma dan zai faranta ma rai, ba zai abin da ranka zai ɓaci ba. Kan za ka riƙe haka, in ka karanci inna anzalnahu tukun sai ka saki. To in Allah da ba za ka ga abin da ranka baya so a tare da wannan dan naka ba, sai dai abin da zai faranta ma rai, alfarman manzon Allah. Wa kazalika, haka nan zaujatu, matarka da kawura, idza akana bi nasiyati, an karye kan matarka nan makwarkwadan nan, nan za ka riƙe kan matarka. Yawwa, tun da kai, yawwa, ko matanka uku ne ba kuma in ka riƙe wannan, yawwa, dan ka gana cewa matarka wani a ƙayin zuciyarsa yake ji. Yawwa, in ka riƙe kan matarka makwarkwada nan na matarka, yawwa, ina fata kun fahimta. Eh, a kaza habi nasiyati wa qara alaiha suratul qadari. To in Allah yadda ka riƙe kanta ka karanci inna anzalnahu, arahu Allah ta'ala biya ma yi duk yadda kake so haka za ka gani a jikin matar, amma matar ba za ga abin da ranka ba so, sai abin da ranka yake so. Kar ka ce mata tsufa ko tsohuwa ce, riƙe matarka. Yawwa, Allah ba da lada. Ka riƙe ka karanta inna anzalnahu ka sake, in Allah ya da ba za ga abin da ranka baya so ba. Kaba ɗaya, kaba ɗaya ne. Eh, kaba ɗaya, in Allah ya da kai ka saki, to tare da matar ba za a ga abin da ranka baya so ba, insha Allah. Kaza wannan din ya zo mana ne a tafsir al-Hanafi. Wa alam ku ana sani jama'a, anna surati inna anzalnahu, kaga sura nan na inna anzalnahu, to gani lil fuqara'i, wadata ne ga talakawa, wa aunun, inna anzalnahu taimako ne mai ruwa bayi ga raunana, wa dabawal bala'a, inna anzalnahu yaye bala'o'i ne, wadda'i da jinya, wal amrad da jinyace jinyace, wa amina min al'azabi, kuma inna anzalnahu amincewa ne ga barin azaba, wa min uqubati dunya, da uquba duniya, wal akhirati, da makoma lahira. Wa kana qariwa, duk mai karanta inna anzalnahu ala sihati yana nan akan lafiya wal afiyatin. Kana so Allah ya baka lafiya da zama lafiya, ka riƙe inna anzalnahu. Wa salamatu da kuɓuta, wa tanzilu alayhi rawhaniyatu saryan, kana so da gaggawa rawhani ya zo gun ka, riƙe inna anzalnahu. Wa yajibuhu ajlatan, da gaggawa ruhani zai zo ya amsa ma buƙatar ka, kama zakarahu imamu Tamimi, kamar yadda limami Tamimi ya ambata. In dai na anzalnahu ne kana ja kana buƙatar rawani, yanzu a ga ya zo ba daɗewa yi ai. Ai ba yadda aka sauke Qur'ani haka zai sauka a gaban ka. Ba dai saukar ruwa ne kake so ba, ka ja inna anzalnahu ma da na.
إنا أنذرناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Kana ji ba ta nuzalal mala'ikatu, yanzu mala'iku za su sauka. Shi ma ruwanin mala'ika ne, in kana son sauka mala'iku ja inna anzalnahu. Ta nuzalal mala'ikatu, mala'iku yanzu za su sauka, har da ruhu, har da ruhu za su sauka. To shi yasa in dai ana so a sauke rauhani da gaggawa, to Imamu Tamimi ya ce mutum ya riƙe inna anzalnahu. Ina fata kun fahimta. Wa min kawazi suratul qadar, yana daga kususiyar inna anzalnahu irarin ruhani yace ana yin sa saboda halartar ruhani al'ulu yace. Fa idza aratu zalika, yayin da kake son haka, malam yace fa kuz juz'an min al-hasa albana, kariki wani tsakuwa ne haka na bani, wani turare ne bani, wa juz'an da wani juz'i na sandarisu, sunansa sandaris, wa juz'un ka ɗan riki wani juz'i na waraqul atranji, wato ganyen atranji.
Wa juz'un da juz'i min barnuhu na barnuhu. Summa jaffafa zalika, duk wannan ka ajiye su su buye, amma kar ajiye su a rana, sai a inuwa. Fi zalli fa idza jaffa, yayin da ka suka buye, dakkan dakkahu, ka dandake yi na'ima ya zama lukui. E wallatuhu, ka cuɗan ya su bidani, amma ka nemi mai yasinin ma shayin tare da wani abu min samgil shajari, sunansa kenan. Wa malminu bidaqul akbar, sai ka yi aiki da bidaqul akbar min al-himsi, wani abu ne kaman gyada. Wajja fa ka shan yayi. To wannan tunda ba abun mu ba ne gaban mu ba, ya fi ƙarfin, bari mu abin da mu za mu iya faɗa. Yawa magana ne wannan na masu neman rawani ne, sun duba littafin sun sa gani. To yi ma aka yi rawani ne zai zo da gaggawa. To abin ba wannan ne a gaban mu dai, mun zo mu karanta abin da buƙatar maji haji sallah, abin da mutane za su yi amfani da shi. Wa qala barul ulama'i, shayin malamai sun faɗa, al'arifi na rahimahullahu ta'ala liyari likwani ya ce ala u'allimuka ismul la azam, kuna so ne mu sanar da kai ismul azim? Qala, ya ce bale. Yace to ikra alhamdulillahi rabbil alamin, karanta alhamdulillahi da qul huwallahu ahad. In ka karanci alhamdu fatiha gaba ɗaya, qul huwallahu ɗaya wa ayatul kursi, ka karanci ayatul kursi da inna anzalna fi lailatul qadr. In ka karanci wayannan ayoyi kaba huɗu, summa isa gaban alqiblati, ka fuskanci alqibla, wa da abi ma ahbabta, ka roki da abin da kake so. Fa inna Allah yastajibu du'aka, Allah zai amsa ma addu'anka. In dai ismul azim kake nema, in ka zauna ka ba da gaban ka gabar, ka karanci fatiha gaba ɗaya, ka karanci kul wallahu gaba ɗaya, ka karanci kursi gaba ɗaya, inna anzalnahu gaba ɗaya, ba su huɗu ba, ka tsaya ka roki Allah, ismul azim ne. Ya minti ɗaya za ka yi addu'a, shikenan ka gama. Fatiha ɗaya, kursi ɗaya, inna anzalnahu ɗaya, kul huwa ɗaya. In ka gama ka ɗaga hannu ka roki Allah. Amma yanda ya ba da usulubin addu'ar, fatihan za a yi sai kul huwallahu, daga kul huwallahu sai kursiyu, daga kursiyu sai inna anzalnahu, sannan ka fuskanci alƙibla ka roƙi Allah. Wannan yesu lazim ne, in dai ka roƙi Allah, Allah zai amsa ma. Wa man akaza binaziyati man yuhibbuhu, in kana so ka riƙe makwarkwadon wanda kake so ya soka, fagara alai inna anzalna fi lailatul qadri. In ka karanci inna anzalna fi lailatul qadri, fa inna Allah ta'ala yuridu ma habbahu, duk yurihi ma yuhibbuhu, duk abin da kake so ka gani a tare da shi za ka gani. In dai kaga mutum yana so ya so ka riƙe kansa, ka karanci inna anzalnahu da niyan ya so ka, to Allah ya da zai so ka. Wa man qara'a ba'da al-wudu'i, bayan kai alwala ka gama kaf, baka ta yayin da kai alwalan ba, ka zauna ka karanci inna anzalnahu kafa ɗaya, to kama bila zambin, za ka tayi ba zanufi. Wa kana kayoma walatu ummu, in ka tayi daga gama alwalan kamar yau mahaifiyarka ta haife ka. Kana gama alwala ka zai karanci inna za mu ji inna anzalnahu
إنا أنذرناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
To in kai alwala kai kafa ɗaya, to in Allah yadda ba za ka taya gun ba kamar yau mahaifiyarka ta haife ka, duk zunubinka a gurin babu, Allah ya shafe shi. Wa qala shehu Abul Hasan, shehu uban Hasan ya gaya mana a Shazali qaddasa sirrahu, ya ce in aratu sidqa fil qawl, idan kana so a magana ka dinga faɗan gaskiya, fa ani ala nafsika, to ka taimake ni akan ka bi qira'ati inna anzalna fi lailatul qadr. In kana karanta inna anzalna fi lailatul qadr, to in Allah da ba za ka dinga ƙarya ba, Allah zai baka yi kana faɗan gaskiya. Kaza wannan ya zo daga Durrun Nazim. Wa qala ba'dul mashayikh, shayin shehune suna faɗa, man qara suratul qadari, jama'a duk wanda ya karanci inna anzalna wa qul ya ayyuhal kafiruna da qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad ayara marratin sau 10, ka karanci inna anzalna kafa 10, qul ya 10, qul huwallahu 10, alama yin ɗahirin. Amma ba na so ka dinga karanta kana toba zuwa ruwa mai tsarki, ka nemi ruwa a kwano mai kyau, ko na kogi ne, a'a, ko ruwan rijiya ne, ko ruwan famfo ne mai tsarki. To a wannan ruwan ka karanta wato inna anzalnahu kafa 10 ka tofa, kuma ka karanta qul huwallahu kafa 10 ka tofa.
Bayan nan kuma yawwa ka karanta inna anzalnahu 10 ka toba, sai kuliya 10, sai kul huwallahu 10. Ko ya ji ko? Wannan ba rubutu ba ne. Eh, to ba ka dan gyara ga wani. To jama'a kuna ji, wannan ba rubutu ba ne, addu'a ne. Man qara suratul qadr, wanda ya karanci inna anzalnahu qaba 10, wa qul ya ayyuhal kafiruna da qul ya kafa 10, wa qul huwallahu ahad ayra qul huwallahu 10, ala mayin da'irin, ka nemi ruwa mai tsarki duk ka toba musu. Qul huwallahu, inna anzalnahu 10, qul ya 10, qul huwa 10. To ka toba ruwan wani rabi sobal jadidi, idan ka yi sabon dinki, sabon rigan ka, sabon dinki, sai ka ɗauki ruwan ka yayyaba masa. Lam yazal fi aishi mubarakan ma dama ne, muddin rigan nan yana jikinka ba za ka rabu da albarka ba. Kuma ba kai ba talauci, ka dinga yin samun kuɗi, kai ta samu daga wannan zuwa wannan, dai ba ka so ka ji talauci ya addabe ka. To yi kenan, in ka dinka sabon riga kar ka sa a sabon rigan, ka karanta inna anzalnahu ƙafa 10, ka toba ruwa, kuliya 10, kuliya 10, ka yayyaba rigan naka. In Allah ya yarda wannan rigan ka sa ba za ka kullum kana cikin ni'imar Ubangiji da alkhairi. Wa bi riwayatin ukura, wani ruwayan kuma daban, inna man qara 36 maratan, jama'a duk wanda ya karanci inna anzalnahu qaba 36 ala ma'in da ruwa, wa rasha bihi sauban jadidan, kai in ka dinka sabon riga ka karanta inna anzalnahu 36 ka yayyafa, lam yazal fi rizqi, muddin kai wannan ba za ka rabu da arziki ba. Wasi mai loci min Allah ma dama, in dai rigan yana jikinka kana tare da arziki. In ka dinka sabon riga ka toba inna anzalnahu 36 a ruwa ka yayyafa rigan ka sa, in dai rigan yana jikinka Allah ya da ba za ka rabu da arziki ba. Wancan daban, wannan hima daban. Ina fata kun fahimta. Kaza wannan ya zo mana ne daga kawasul Qur'an. Wa min kawasul suratul jalila, yana daga keɓuwan wannan sura mai daraja. Inna mashahuratun, sura ce shahararriya fi jalabal gina, cikin jawo arziki. Faman kana lahu ila Allah ya hajatan, jama'a duk wanda yana da buƙata gurin Allah, fal ya gara inna anzalna fi lailatul qadri. In dai kana da buƙata gurin Allah, jama'a ya karanci inna anzalna fi lailatul qadri ide wa 40 marratan. Mutum sai ya karanci inna anzalna 41, summa yad'u bi hadha du'ai ide wa 40 marratan, kuma wannan addu'a kai sau 41. Ga yadda addu'an yake: Allahumma ya man yaqtafi an kalqihi jami'an wala yaqtafa inda ahadin min kalqihi, ya ahadu ya man la ahada lahu, in kada rija'u illa minka wa kabatil amalu illa fika, ya giyasul mustagisina a gisni. To ya giyasul mustagisina a gisnin sai ka maimaita yi sau bakwai. Fa inna atu qaribi idhnillah, in dai kai wannan da ikon Allah bukatan ka Allah zai biya ma. Wa zalika mujarraba. Wannan littafi da muke gaya muku, wanda bai riƙe ba, sunan littafin Khazinatul Asrari. Wa man qara'aha wa za fi hajati, duk mutumin da ya karanci inna anzalnahu kafa ɗaya, wa sa'abi hajati, ya tafi biyan bukatarsa, a kasuwa za ka je, wani guri za ka je, kuri inna anzalnahu za ka kafa ɗaya, to raja masaruran kalbi, in Allah ya yarda din da ka fito za ka dawo da cikin farin ciki. Wa gare to hajatu, buƙatar ka kuma Allah zai biya ma. Wa man kataba, jama'a duk mutumin da ya sa aka rubuta masa inna anzalnahu kafa ɗaya, wa sharaba, ya lam yara fi jismihi ma yukra, a jikinka ba za a ga abin da baka so ba, ko wani kurji a jikinka, ko wani gunka ya dinga kumbura, ko wani menene, to a rubuta ma inna anzalnahu kafa ɗaya ka sha. Wa man kataba fi qirqati, duk wanda ya rubuta inna anzalnahu a taka a tsumma ga ko a kyalle, to saboda insani ma ismi, in rigan mutum ne aka rubuta inna anzalnahu da sunansa wa ismu ummihi da zabaran, sun madawa kitaba, aka nade wannan takardan, waje ala fi zahari, sai aka ajiye mutumin haka kusa da kansa yana barci. Fa innahu yukbiru amma sana fi umri, tun daga rayuwarsa zuwa yau abin da duk za a yi masa sai ya faɗa, sai ya tuna mafarkin, sai Allah ya nuna masa. To amma mutum ba sa kai wannan kar kai masa, saboda ya zama za a shiga wani harka ne wanda ya shafi kamar gaibu. Wa yakunu alwar'u wa amma sai yana barci za a ajiye masa. To wannan ba da daman a yi shi ba, muna faɗan abin da zai zama alkhairi ne ga al'umma.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa man qara inna a ɗaya kalkausara. To jama'a, mun fita daga inna anzalnahu, saboda inna ɗaya za mu tarar yasa aka haɗa su guri ɗaya. In mun zo kuma kun ji falalan inna a ɗaya ɗin, ba sai mun faɗa ba. Duk wanda ya karanta inna ɗaya kalkausara, saqahu Allah ta'ala min anharil janna, Allah zai yayi da kai da ƙoraman aljanna. Wannan ya zo daga littafin da ake kiransa da Adurrun Nazim. Imam Tamimi rahimahullahu ta'ala ya ce man adamana qira'atuha, duk wanda ya narke da karanta inna ɗaya na raka kalba, zuciyarsa za ta yi sanyi, wa gasha li rabbihi, kuma zai ƙara tsoron ubangijinsa, wa zabata ala daji, zai zauna kan bin Allah. Wai za qara'atu, wai za qara'at inda nuzulil madari, in ruwan sama ya sauka sha ka gane ruwan sama, to maza a lokacin kai alwala kurin ka zai fara karanta inna anzala, ka karanta inna ɗaya naka inda nuzulil madari, kafin ruwan ya sauka ya gama fa miyata marratan, 100 ake so. Wa da alƙali bima yuhibbu, bayan ka gama ɗarin, duk abin da kake buƙata daga hannu ka roƙi Allah na duniya ko na lahira, yustijaba lahu du'a ya alab, a take Allah zai biya ma addu'arka. Wayye min al mujarrabati. To wannan ma mun ba ku yi ku yi akan aiki na alkhairi, inda wata buƙata mai muhimmanci da ta taso maka, daga ruwan sama ya sauka, ka karance na da naka 100, ka ce Allah ya ma kaza, kafin ruwan ya ɗauki Allah ya biya ma buƙata. Wa man qara'a ala aini mai, in ka da ma ruwa, idan akwai idanun ruwa, idanun ruwan da yana zuwa yana zuwa, ko rijiya ne ko korama ne ya yanke, to in ka karanci na da naka 100, wala ƙasa jariya, wanda gudanar ruwan ya ƙabe, fi kulli yawmin, kullum ka zo kan wannan ka karanta illa da naka 100, to ka je kwana 7 kana yi saba marradin gazzara ma wa, yanzu ruwan zai dinga bubuguwa. Rijiyan ku da ruwa ya kafe ko koraman ku ya kafe, ka je bakin koraman ko rijiyan, kullum ka karanta inna da na ka kafa 100, yau 100, gobe 100, kai sati, to Allah ya da ruwan da ya gabe zai dawo. Ko da wanda suke da buƙatar ruwa yankin su hakan ya faru. Wa man qara'a ala ma'i wardi, jama'a, duk wanda ya nemi ma'u wardi ya karanta inna da na ga kafa 100, wa masabihi kulli yawmin ala ainihi, kullum kai haka da idanunka haka kana shafawa, eh, kana shafa. An ka karanta ma'u wardi inna anzalnahu 100, to kar ka sa idan ka bayan idan ka kaɗan lakuci ruwan ka shafa, gobe ma ka lakuta ka shafa. Eh, to in Allah ya da aina ka zara nuruwa, ƙarfin idanunka zai karu, wa zana wajewa, ko da idanunka yana ciwo zai daina wannan ciwon, shi ba faɗa da dai ba, kullum dai ka ɗan yi dai. Eh, wa man qara'a fi baitin fihi sihirin, duk wanda ya karanci inna ɗaya naka gaba 100 gidan da aka yi sihiri, la yarimu makana, wa an yi binni a gidan an hana mutum ci gaba, ko sihiri ne ko na dabo, in dai baka san gurin ba, to a gidan ka zauna ka karanci inna ɗaya naka 100. Wala mauri dafa ne, in dai bai gane gun ba, alama wallahu ilaihi, Allah zai ma ilama, walam yurru shay'un, in dai kai inna ɗaya naka 100 baka san da aka binne wata wannan sihirin, ko an gane gurin ko ba a gane ba, ya daina cutarwa, aikin sa ya tashi. An wanka na mata waqiban ala fi'il khair, ko wanda yake zai ga aikata alkhairi, min sadaqatin, kana aikin sadaka da, aw siyamin, ko kana azumi, aw igasul malumi, ko da mutane sun zuwa garin ku kana taimakon mutane, wa kana qadiran musadiyan ala zalika, to da kana da wannan damar sai ga gare ka, da garin ku alkhairi ne kana yi, kai wannan alkhairi kai, to duniya yanzu abin ba za ka iya ba, to idan abin ya zama haka sai a rubuta ma inna ɗaya naka. Faka tufi ila yin nazibi, a nemi ƙwarya mai tsafta a rubuta inna ɗaya naka bi asalin, amma rubutun da za a yi da zuma, to lam yagul binarin, Allah ba zai, wato lam yagul, Allah ba zai kunkume ka binarin da wuta ba. Wa alqa zalikal asalu ala da mu yakulu, in ka karanta wannan zuman, to a sa abinci ka cin, Allah ya da abin da kake na alkhairi zai dafa. Inna Allah ta'ala yaj'alu alkhairu fi qalbihi, Allah zai ta sa alkhairi a zuciyanka, wa yazilu anu, duk abin kima zai gushi, wa yibu, kuma zaka ji kana so an yafa alal ma'ruf, nan gaba ka ci gaba da aikata alkhairi, ko da kana yi zuciyanka ta iya yarda, to Allah ya da zaka ci gaba da yi. Waruji wa sadaqati waruji ila Allah ta'ala bi barakati kitabi, dalilin wannan rubutun da aka yi al-aziz. Hadana Allah ta'ala wa iyyakum li fi'lil khair. Wa yaqra'u suratul kawsar ihda wa sab'ina maratan, ana karanta inna anzalnahu qaba 71 li ikrajil mahbusi, idan an riƙe wani dan wanka kurkuku, wanka ne ko kananka ne ko yayanka ne ko kana malami ne, aka ce ga wani an daure shi kuma yana kan gaskiya, To in za ka yi addu'a za ka karanta inna ɗaya naka ƙafa 71 ne, ba a ƙarawa. In kai 71 ka ce mun su yi sadakan Allah da zai fita. Eh, in dai an ɗaure wani a haka mu jarrabin duk wannan abin da muke gaya muku an jarraba kaza fi kawasul Qur'an. Wa qala Shaykh Ahmad al-Maghribi al-Ma'ruf bil Kaddabi qaddasa Allahu sirrahu, yace inna man katabaha wa allaqaha alayhi. Jama'a, duk wanda ya sa aka rubuta inna ɗaya naka kafa ɗaya kamar laya ya riƙe a gunsa, kana lahu hirzun, zai zama masa kariya, wa hifzan, da kiyayewa, min al'adai, ga maƙiyansa, wa nasaran, zai zama taimako, alaihim, a gare shi. Wa lam yanalu makaruhu ma damat alai. In dai Allah ya sa ka daura wannan laya, da abin ki ba zai zo kusa da kai ba. Kaza bi kawasul Qur'ani. Wa man qara suratul Kawsari 300 marratin. Jama'a, duk wanda ya karanci inna ɗaina ka kafa uku yin 300 marratin. Ko alƙali ne ya zo kuɗin buɗe alai mun sai kuɗin ba za su samu guri. To jama'a, kuna gani yayi mun kusan gamawa insha Allah. Wanda ya karanci inna ɗaina ka 300 fi mawrid kan inda ba kowa, biniyatin nasari alal adai, Allah ya taimake ka kan makiya, nasarahu Allah ta'ala alaihi, Allah zai taimake ka kansu, wa zafara bihim, Allah zai sa kai nasara kansu. Idan makiya sun addabe ka, ka je jeji inda ba kowa, gabar ba mutum, kudu ba mutum, arewa ka ga inda ba wanda zai ganka, to kai alwala ka zauna a wannan gurin ka karance na zan lawo da ina ɗaya naka 300, ka ce Allah, makiya sun sako na gaba, ka taimake ni. In Allah ya da maki ba zai nasara kanka ba. Kaza tagara ali kirajul masajuni. Idan mutum yana kurkuku, an yi an yi fitan ya gagara, sai ka je jeji inda ba kowa, kuma kar ka bari wani ya ganka, a jeji sarari a gurin ka yaro ka zauna. In kai na fara raka bi ma yayi kyau, duk da sun ce ba a yi ba, ka ba su ce a yi ba, to sai ka zauna ka bada gaban ka gabar ka karanci ina da ina ka kafa 300. To in Allah ya yarda, Allah zai biya ma buƙata. Wa fasalal hukumi, kuma idan kai alƙali ne zaka zartar da hukunci. Eh, kai alƙali ne zaka raba hukunci. Wadda'awa ko kuma masu ƙara sun kama ƙara, kana so ka gane mai gaskiya, fa in qara'a alhu marratin, in dai ka karanci 1000 kana alƙali, ya sulul madalubu sari'an. Kana gani alƙali ya rubuce, ka san karatun nan da karama ka ga ina ran Allah. Eh, in alƙali zai hukunci, ina da naka 1000 zai yi. To in Allah da ya ina da naka 1000, Allah zai bashi muwafaqa yayi hukunci akan gaskiya. Kaza wannan din ya zo ne a littafin Shamsul Ma'arif al-Kubra. Wa yaqulu al-faqiru, talaka yake fada, ayyada wallahu al-qadim akbarni Shak Alhaji Muhammadu Musuli. Shak Alhaji Muhammadu Musuli ne ba mu labari da Shak Yaquba fi Makkah, a birnin Makka. Nafa'ana Allahu bi ma, Allah ya amfana da mu da abin da suka gaya mana, amin. Qira'atu suratul Kausari. Jama'a, ana karanta inna ɗaya naka li kulli madaluban, duk abin da ka sa gaba a duniya, alhu marrata, in dai kai inna ɗaya naka 1000, Allah zai biya ma buƙata. Khususan a keɓe fi jalabar riziki, in dai arziki kake nema, ka zauna kurin ka yaro ka yi inna ɗaya naka 1000, to Allah da Allah zai baka arziki. Kuma rana ɗaya ba ƙarawa za ka yi ba, sai dai kana so. Wala mali, ko dukiya mutum yake so na kuɗi, to ya inna ɗaya naka 1000, ya zauna guri ɗaya ya alwala ya inna ɗaya naka 1000. Wada labul jayi, in kuma kana neman alfarma a baka wani matsayi, ya zama kana da alfarma, to ina ɗaya naka 1000 ne a zama ɗaya. Wani maratibu, ko darajoji, ko wani ya zo ma, ko kana nema za ka zama ciyaman ne ko ɗan majalisa ko wani matsayi, dan kai dai ka kai kake neman matsayi, yawwa kai ma an zo kanka. Eh, ga ina a rubuce kana kallon littafin gashi. Kowane irin matsayi kake nema a duniya, ka yi alwala ka yi inna ɗaya naka 1000, to Allah ya da za ka samu wannan matsayin. Wa gaira da wannan sa wa fatawul khairati, idan mutum yana nufin buɗi na alkhairi ma, inna ɗaya naka 1000 ne. Wa zuhuru tajalliyat, idan kai muridi ne kana so Allah ya ma tajalli na samun daraja ko na ganin annabi ko samun a fadar Allah, ka samu higa fadar Allah, to kai alwala ka yi na ɗaya naka 1000, to yanzu Allah zai ma tajalli. To mun hada inna ɗaya naka da inna anzalna mun faɗi duka. An mun zo kan inna ɗaya naka, in ba mu faɗi falalan ba nan a can, to a nan mun faɗa. To ku ja mana inna anzalna mu fassara, sai mu yi baki addu'a ga alƙali ma ya zo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Allah ya ce inna mu ne anzalnahu, Allah ya ce muka sauke alqur'ani jumlatan wahida, jumla guda ɗaya daga allan lawil mahfuzi, Ila sama'i duniya, zuwa ga saman duniya, fi lailatul qadari, a daren lailatul qadari, ai ashraf dana ne wanda yake sharifiyar dare wani azama da girma. Dan malamai sun yi jayayya, sun ce wai da lailatul qadari da daren da aka haifa annabi wanne ne yafi? To da aka yi ruwa rana a gane cewa daren da annabi ya zo duniya ya fi daren lailatul qadari. Shi daren lailatul qadari mala'iku ne suka sauka, shi kuma wannan daren an sauke. Daren da aka ce annabi ya sauka ai ba dare irinsa. Kuma aka yi makabala wai da daren da ranar wanne ya fi? Aka ce dare ya fi rana. Shi rana mai daraja ranar juma'a, sai ranar arfa, sai ranar mina, sai na ranar ƙaramin idi, sai ranar babban idi. Wayannan su ne ranaku. Dare kuwa akwai daren da aka yi rajab da annabi, ba a yi isra'i da annabi ba sai da dare, ba a sauke ƙur'ani ba sai da dare. Muna nawa? Biyu. Daren lailatul qadari cikin dare ne, annabi bai zo duniya ba sai a dare. To so da haka malamai suka ce dare ya fi rana, dare ya fi rana, yasa da dare ake ganawa da Allah. Malamai kuma abin da suke ganin ranar a dare ake magariba, a dare ake isha, da ragowar dare ake asuba, azhar da la'azar su ake yi da rana. To malamai sun ce dare ya fi rana, kuma a daren rakin daren da annabi ya zo duniya ya fi kowane dare. Ina fata kun fahimta. To ya Allah ya ce wa ma adraka.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Wa ma adraka, me ya sanar da kai ne a alamaka ya Muhammad ma lailatul qadr, daga daren lailatul qadr, ta azimi shanuwa wa ta'jibu minhu, saboda ban mamaki yi daren lailatul qadri. To malamai sun kai ruwa rana sun ce wasu suna ga 21 ga wata, akwai wanda suka ce a 23 ga wata, akwai wanda suka ce 25 ga wata, akwai wanda suka ce a 27 ga wata, akwai wanda suka ce 29 ga wata. Kowa da hujjarsa. Wanda suka tafi 21 yi sura nan na inna anzalnahu hi ɗaya ne. Wanda suka ce a'a 23 ga wata, lailatul qadari, lailatul qadari, lailatul qadari a suran guri uku ne. Wanda suka ce a 25 ga wata, ita suran ayanta biyar ne. Wanda suka ce 27, ita lailatul qadarin harafi tara ne. Lailatul qadari, lailatul qadari, lailatul qadari duka lissafa tara zai baka. Tara sau uku kuma 27. To saboda haka malamai sun kai ruwa rana sun ce in dai za ta fice tana 27. Wanda suka ce tana 29, lailatul qadarin harafi tara ne. To amma an dawo in dai daren 27 yayin ka ga daren ma ka gani, ba gani ba dai kana cikin ladan. To saboda haka an fi neman ta dai a goman ƙarshe, a yi ta lalamanta. Abubuwa guda uku ɓoye su da Allah ya rahama ne. Allah ya ɓoye sa'ar juma'a, da an san sa'ar juma'a sai a sa'ar za a yi ba da sauran lokacin ba za a yi ba. Saboda a yi ta fama tun daga hudowar juma'a har fadawanta a yi ta ibada. Allah ya ɓoye don a yi ƙoƙari a ibada. An san iya lokacin, a iya lokacin zai mutane sai ka sala ya faɗa musu. Shi yasa Allah ya ɓoye sa'ar juma'a. Kuma Allah ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Da Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye lokaci biya sallah ala salawati wa salatul usda, da zababbiyar sallah. Da an san sallar usda ita kadai za a ba ƙarfi, sauran sallolin ba za a ba da ƙarfi ba. To amma rayin sanin salatul usda to rama ce gare mu. In azhar yayi mu kama da ƙarfi, in magariba yayi mu kama da ƙarfi, isha mu kama da ƙarfi, asuba mu kama da ƙarfi, kowanne zai mu ba da himma saboda an ɓoye ta. Da an tansa a fili to ba za a ba da himma ba. Shi yasa lailatul qadari ma haka Allah ya ɓoye ta dan a ba da ƙoƙari a yi ta ibada. Wannan shine dalilin ɓoye wayannan abubuwa masu daraja.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Lailatul qadari yi tsayuwa ɗaya dare a daren lailatul qadari kai da mai alfi shahar, ai ya fi wata dubu, ya fi ibadan wata dubu. Annabawan da suka fice a gabanin mu ba samu wannan dama ba. Eh, wannan Allah ya yi ta ne saboda alfarmar, saboda darajar annabi. Eh, Allah ne mana wannan alfarmar. Idan shekaran ka uku a duniya, in daren lailatul qadar ya zo ka fice, ka yi daidai da kana shekara 80. Kuran Shekaran ka 80 kana ibada, haka za a ma kuna lokaci kankani. Allah ne ya kawo hikimomin da za mu fice gaban mutane. Eh, alfarman annabi. In ba haka ba yaya a ibadan ka dan rana dai ya fi na shekara 80, kuma kwana 10 na yau kana da ladan shekara 80, gobe kana da ladan shekara, in an je kwana 10, 80 80 sau 10, 800. Duk dadewan da sa'adawa suka yi, daga mun yi shekara ɗaya mun fi su, ko ma sun bi Allah ko ma sun bi, mun fice su saboda darajar wannan annabin namu. Eh, Allah ne mana alfarma, alfarman manzon Allah. Saboda haka ayi wa Allah godiya, darajar annabi muka samu lailatul qadari.
ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Tanzalar mala'iku suna sauka a daren lailatul qadari, suna ta nema mana rahama. Eh, wa ruhu fiya da Jibrilu shi ma yana sauka. Wasu malaman sun ce Jibrilu ne ko wani mala'ika. Bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amrin, ga duk wani umarni, qarahu Allah, da Allah ya hukunta, fiya litilka sanati, a wannan shekara, ila qabilin, ga shekara mai zuwa. Min ɗin nan sababi a ce bi ma'ana albawu. Salamun hiya.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Salamun hiya, suna nema mana gafara a ciki, ba za su daina ba. Allah kai wa al'umman annabi gafara, Allah kai wa al'umman annabi gafara. To ba za a daina wannan ba ta madalil alfajiri har alfajiri ya leko. To in kun duba sharhin ku za ku samu bayani a cikin zaman. Za mu tsaya iya nan tun daga za mu yi wa ranka daidai addu'a ba.